من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، فيا أيها الإخوات، نحييكم بتحية الإسلامية فهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bayan ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da cikin yaddarsa da lamuncewarsa ya haɗa mu a wannan masallaci na Sultan Ibrahim Dasuki don ci gaban karatun da aka fara jiya. Allah mu ne maka godiya da wannan ni'ima, kuma mu ne muku sallama ta musulunci da fatar amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. A insha Allahu za mu ɗora ga irin inda muka tsaya jiya. Muna fatar Allah ka yi muna mawafaka kuma ya amfanar da mu abin da a daidai, kurakurai kuma Allah ya share a zukatanmu kuma kada ya kama mu. Alaramma, muna cikin bayanin wata aya, kila kana iya tuna ayar da muka tsaya kamin wadda muka jayo, sai ka sake dawo mana da ita. Na'am.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Tayyib. Muna magana kan waqalu takhadallahu walada.
Muna magana kan inda Yahudawa da Nasarawa da sauran Larabawa suka riƙi cewa Allah yana da 'ya'ya. To ciki ne Alaramma ya jayo muna ayar da Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne, su kuma Nasara suka ce Isa ɗan Allah ne. To sai muka jayo aya a cikin Bakara inda Allah yake nuna muna matsayi walintakar da Allah ya wa shi Uzairu ɗin, wanda har ya ja Yahudawa suke ganin ya cancanta a ce ya zama ɗan Allah. To shine Alaramma ya koro muna kisa ayar, ina ganin mun kai wurin cewa wanzur ilahi marika wali na ja'alaka ayatan linnas, haka ne ko? Nan sai lokaci yayi sai muka kwana. To kuma za mu ɗora daga nan. Bayan duk abin da Allah ya faɗa can, mun ce dama jakin Uzairu ya zamo sakilato, ƙashi ne kawai zalla ba komi tattare da shi. Bayan Uzairu ya shekara 100 mace, jaki ne shekara 100 mace, ga abinci ne shekara 100 bai lalace ba, ga juice abin da yake sha shekara 100 bai lalace ba. Kun san hannun tambaya ni ce wace ce cikin ku tace ƙwararriya a wurin iya abinci wadda za ta yi abinci hi wata ɗaya bai lalace ba? Wace ce ƙwararriya da ta iya haɗa kayan shaye-shaye ba na ƙwaya ba fa? E, kayan shaye-shaye irin na daɗi haka wadda za ta haɗa saboda ƙwarewa ta haɗa su yi wata ba su lalace ba. To ga shekara 100 cikin ƙaddara da iko na Allah yadda hina yadda ya so ba su yi komai ba. To da an karaya Uzairu, sai Allah ya ce Uzairu, buɗe idonka ƙarara, zura ma jakinka ido, kallashi. Ya kalli jakin ya ga duk ƙasusa ne kawai, ba komai ta tare da shi in ba ƙashi ba. Sai Allah ce to duba shi, kallashi, zura idonka haga, wanzur ilahi marika wali na ja'alaka ayatan linnas. Yace kalli jakinka, za mu yi ma wannan jarrabawa da muka yi maka na ɗaukar rayuwarka ka shekara 100 muka sake raya ka, kashe jakinka da muka yi kuma za mu raya shi, za mu yi ne don ka zamo aya ga mutane su gane Allah yana da iko akan komai, yana da iko akan komai. Shi yasa nace muku babu abin da Allah bai da iko kai ne. Duk abin da kike buƙata, duk abin da kike so, ki roƙi Allah, yana da shi kuma yana iya yi. Babu abin da bai iya yiwa ga Allah. Wali na ja'alaka ayatan linnas. Sai Allah ya ce mai wanzur ilal idami. Sai Allah ya ce kalli, zura idon ka kasusuwan jakinka, kaifa nan shuzuha, ya za mu tayar da su? Kashi ne. Yanzu kamar an so miki naman miya, ai na ganin naman da aka so miki na miya ko ya yi iyaka te kwana 3, kila wanda bai sai suwa bai kissa ya sa firjin ya fito da shi da safe aka saye, ke kuma aka kawo, kila ko da baki dahe ba a wannan lokacin kin raga saura ki dan sa a firjin, bai dai wuce wata ɗaya kina ta dawuli da shi cikin firjin. To a ce kashin da a ciki ke ɗauko wannan kashin bayan ke dahe an guiguye, ke ba yare ke guiguye, a ce ki mai da tsoka ga wannan kashin. Akwai mai iya wannan? Sai Rabbul Izza. Sai ce to kalli yadda za mu raya wannan kashin, ƙasusuwan jakinka zai komo jaki kana kallo, don ka ɗebe ta'ajjubi mamaki yadda Allah zai iya raya wannan alƙarya. Kaifa nunshizuha, yadda za mu tayar da ita, summa naksuha, sannan mu bice ta da nama, mu lulluɓe wannan kashin da nama. Yana kallo sai ya ga jijiyoyi sun buga ko ina, duk inda jijiya take, da har jijiyoyin sun lalace, kashi ne kawai zalla. Duk inda jijiya take haka ɗaya ya ga tana bugawa, ta yi fi ta kai can inda taka buƙata, ta kai mahaɗa a haɗe, wannan ta hito, wannan ta hito, wannan ta hito, duk jijiyoyi suka gama haɗuwa. Ya aka yi? Jijiyoyi na haɗuwa gaba ɗaya, kuma sai ya ga jini na gudana a cikin jijiyoyin. Ina aka samu jini? Aiki ne na kun fayakun. Jini yana gudana, sai ga zuciya tana ɗaukar jini, tana pumping na jini, tana ba jijiyoyi ko ina. Yana gani, to me rage yanzu? A shimfiɗa nama a rufe jijiyoyin da jini.
Kawai sai ya ga nama na biyowa kamar ke zuba ruwa suna malalewa, tsoka na biyowa tana lullubewa, tana lullubewa, tana lullubewa. Ko da ya ahama yana kallo, jaki ne ya koma jaki, ya koma jaki. Yana haɗuwa haka ɗaya jakin ya zabura, sai jaki ya kama ha ha ha, ga jaki ya dawo jaki. Lokacin da ya ga haka, falan ma ta bayyana lahu, haka ne Allah ko? Lokacin da ya gane Allah na da iko ya raya abun da ya mutu sanda ya so inda yake so, babu wahala. Qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Yace wallahi nahi kowa sani, na tabbatar Allah akan komi mai iko ne. Allah yana da iko. Yanzu mun ce shekara 100 ba su a ƙarni ɗaya ba, one decade kenan, ƙarni ɗaya. Yanzu mai yawa da an yi shekara 100 nan, duk wanda a wurin gaya nan zuwa shekara 100 babu kowa. Wani sabon jili ne, wasu sabo ne za a tayar. Duk wanda annan zuwa shekara 100 mun tafi, mun wuce wannan ƙarnin, wasu na za su zo. To an yi ƙarni ɗaya, to ko da ya koma garinsu duk waɗanda ya sani babu kowa, kowa ya mutu, kowa babu. An taho ana mamaki, ina wanga tsoho ya hito, ina wanga mutum ya hito, ya koro kissa, ya koro kissa. Yahudawa na ganin haka sun kace ai wanga dan Allah na, ba ya wuce kowa, wanga dan Allah ne, ba mutum ba ne, ɗa ne na Allah. Kun ji dalili inda suka kafirta, suka ce Uzairu dan Allah ne. Ba su gane shi ya yi tambaya ta tu'ajjibi, Allah ya nuna mai, sannan ya nuna ma sauran al'umma bayi na duniya Allah yana iya raya duk abin da ya so rayawa, kuma san da ya so rayawa babu wahala gare shi. Ai ba gyaran abu adda wahala ba, kago shi yahi wahala bisa ga gyaran shi. To mun ji dalilin Yahudawa da suka yi wannan maganar. Alaramma, to su ko waqalatin nasara Almasihu bunullah, su ko nasara sai suka ce Isa shine dan Allah shi kuma. Su ma me dalilin su? Alaramma, ka a ginto kissar da yawa, amma dai kana iya ɗauko muna abin da ya faru da Nana Maryam alaihi salam, har ya zanta dalilin ta Allah ya zo da Isa alaihi salam. Mace na aihuwa babu miji? Eh, mace ba ta aihuwa babu miji, sai Nana Maryam alaihi salam. In na ce babu miji, ko na aure ko na banza, ko na aure ko na banza, sai Nana Maryam alaihi salam. Allah ya nuna wata aya nan wannan wurin. To Nana Maryam mun san mahaifiyarta tawa Allah bakance na abun da a cikin cikinta. Mun san bakance, alwashi, ka ce in ni samu kaza, kamar yanzu Allah ya baki ciki, kila ke daɗe kina addu'a baki samu aihuwa ba, sai Allah ya baki, sai ki ce ya Allah na yi maka bakance wannan cikin da ka bani in na haife shi lafiya lau, in namiji ne, in yayi wayo bayan an yaye shi zan ɗaukai in kai shi masallaci ya kama hidima har Allah ya ɗora rayuwar shi. Haka ta yi wannan bakancen. Kuma ko da ta yi wannan bakancen mijinta ya rasu. Mijinta ya mi? Ya rasu. To da ta yi wanga bakance, cikin ƙaddarowa Allah sai zan ba namiji aka samu ba. Araramma, ɗauko falan ma wadata ha.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Mata dai falan ma
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها والله أعلم بما وضعت والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Nana Maryam mahaifiyarta Hannatu in ban manta ba da ta yi wannan bakancen, to da lokacin aihuwar cikin yayi, falamma wada'ataha, lokacin da ta haifi wannan Nana Maryam din, qalat rabbi, sai ta ce ya ubangiji na, ya Allah, inni wada'atuha untha, gashi na aihe ta mace, ni kuma na yi maka bakancen namiji, shi kuma namiji ba ɗai yake da mace ba, mace ba ɗai take da namiji ba. Walaysa dhakaru kal untha, namiji ba ɗaya yake da mace ba. Makwanta ce walaysa al unsa kal zakar, mace ba ɗaya take da namiji ba. Sai ta ce a'a, walaysa dhakaru kal unsa, namiji bai yi daidai ba ga ayyukan da yake yi wanda mace ka yi. Amma dai duk da haka wa inni sammaituha Maryama, ta ce ya Allah, na samu ɗiyar gatau suna Maryam, na samu ta suna Maryam. Ashe uwa na da dama ta sa ɗiyarta suna ko ɗanta suna. Da yawa ina kira ga mazaje da 'yan uwan mazaje da yawa suke tauye wasu mata, sai haga wani wan miji ne ko ƙanan miji, kaga wai shi zai yi mata, shi zai yi hukunci yadda ya kaso. Ta aihu, ta aihu, kila kame haka tana nan da wani ɗan suna mai kyau tana so. Tattawa an aihu ta ce to mai gida ka san sunan ga ina so ne, don Allah ya taimaka a sa. Sai ka ji wani wan mijin ko ƙanan mijin ce a'a ga sunan da za a sa, kuma wai ta zaunu ta tabbatu. Wannan akwai rashin kwatantawa sosai. Har in baka iyawa a zan 50-50, wannan karon in ka yi, wannan karon na yi, kowa sai hiji ana damawa da shi. To Nana Maryam sai ta ce sunan ɗiyata Maryam. Nana Hannatu ta ce sunan ɗiyata Maryam. Kuma ya Allah, ku bari ku ji wannan magana, ku ji, ku kuke aihuwar 'ya'ya, ba da ke aihu ba, ‘yan uwa in an taho a kama wannan hargowa da kuwa, ye wancan muta aihu, ye ye ye, ke ma ke aihu, makon ki yi addu'a, ki wa abin da ke aihuwa addu'a ko abin da ke aihuwa addu'a. Kawai sai ki kama kamin ma addu'a za ki kama ɗauka, kina haɗuwa ke ɗan samu dama waya za ta ɗaukawa, anti na aihu, ke na aihu, ke na aihu, eh na aihu. A'a, a kawo miki diyar, kakki kira kowa ta kwan. Kina aihuwa, Allah ya sa ke aihu cikin ƙoshin lafiya, kakki bari da ana an wanke yaron, kakki bari kowa ya ɗauka, a kawo miki ɗiyarki, a kawo miki ɗanki, ki riƙa, ki mai addu'a, ki mata addu'a. Abinda Nana Maryam ta yi kenan. Yau uwaye da yawa ne suka yi aihuwar ‘ya'ya ba su yi musu addu'a ba. Suna da yawa, suna da yawa, ba daidai ba ne. Sai Hannatu ta ce wa inni u'idhuha bika, ya Allah ina neman mata tsari, ina neman tsari ga gade ga ta zuwa wurinka, ya Allah ka ba ta kariya. Wa zurriyataha, kun ji ba ita ɗai ba, da duk abin da za ta aihuwa, mina shaitanir rajim, daga sherin shaiɗan jefaffe. Sanda ki duka ki aihu, an wanke ɗiya, ɗaukata, ki roƙi Allah, ki wa Allah, ki roƙi Allah, ki yabi Allah, ki girmama Allah, ki kira sunayen Allah. Sai ki ce ya Allah, na yi tawassali da sunayenka kyakkyawa da sifofinka maɗaukaka, wannan ɗiyattawa da ka bani na yi godiya, ina neman ka tsare ta da duk zuriyarta daga sherin shaiɗan da sharrin zamanin da ake ciki. Sannan duk wanda za a ba a bashi. Ke ga wannan addu'ar ke yi lokacin da aka karɓa, lokacin da ke aihu ɗin nan kina cikin lokacin da aka karɓa addu'a wurin Allah. An fahimci wannan maganar? Sannan kuma ke tawassuli da sunayen Allah, ke waɗi yake addu'a, addu'an mahaifi ga ɗa karɓaɓɓiya ce. Amma yau mutum nawa ke yi?
Iyaka ke ahu ki miƙa musu sa'a ta dawuli, wanga ya ɗauka, wanga ya ɗauka, batun addu'a babu. Wai ke aje sai an taho ran taron bakwai a yi addu'a. Addu'a ki ta yi ta taron bakwai. Wallahi addu'ar da za ki wa ɗiyarki ta yi duk malaman da za a tarawa su yi mata addu'a. Taki ta yi muhimmanci. To da an kai wannan addu'a, ta yi wannan addu'a kai tsaye sai Allah ce fataqabbalaha rabbuha.
فتقبلها ربها بقبول حسن وكفلها زكريا.
Mutai dai
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
mutai.
قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Ta daga hannu ta wa diyarta addu'a da zuriyarta, da zuriyar da diyarta za ta aihuwa. Wannan jinjira fa sai Allah ya karɓa mata, kuma karbawa kyauta, karbawa mai kyau, bi qabulin hasanin. Allah ya ce wa ambata hana batan hasanan. Allah ya tayar da ita gida mai kyau kuma tayarwa ta kirki. Diyarki ta tashi mutum ne ya kirki. Duk inda za a ganta makaranta ba a kawo miki ƙarar ɗiyarki a ce ta lalace, ta ci amana, ga wani can ya ɗauke ta da agwagwa, wanga ya aje mai roba roba ya ɗauka, wancan ya aje mai mota ya ɗauka, wanga ta dawo wanda a ƙasa ya taho. A'a, ɗiyarki bata tashi bi kabulin hasanin ba, ba tashi wurin ƙwarai ba, ta tashi da tarbiyya mai kyau. Wa ambata hana batan hasanan, an karɓa aka tsirar da ita wuri reno mai kyau. Wa kafala ha Zakariya, ba babanta ya mutu ba, sai Zakariya shi ya rene ta. Zakariya kan da ma ya same ta sai da saboda ɗiyan manyan mutane ce, ɗiyan mutanen kirki ce, sai da aka yi jarrabawa wa zai ɗauke ta. Kamar yanzu a taho da naira miliyan guda nan, naira miliyan guda, a ce mu yi ittifaƙa wa za a ba. Kun san sai an yi rigima fa, Allah sai an yi rigima. Ko ni ana iya cewa a ba aran mai ce ka aran ma bai da aure, bai kamata a bashi ba. Ni Allah hi dai kila dan bani shi wanga yana da aure in dan ginta mai saura aran ma dan mai wani abu. Haka suka yi manyan mutane, sai aka ce to ayi ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a, kuma ƙuri'an nan jefa alƙalumma na saman ruwa, duk wanda ya jefa alƙalami ne saman ruwa yayi tsaye tsaf, to shi Allah ya dahi ɗire ne wannan nana Maryam. Kowa ya to ya jefa, sai alƙalami ya faɗi ruwa su jaye, ya jefa ya faɗi su jaye, ya jefa su faɗi su jaye. Ana kawowa ga Zakariya alaihi salam, yana jefawa cap, sai alƙalami ya tsaye saman gulbi cap, ya yi tsaye kap. Sai suka ce mun sallama, kai Allah ka son kare ni wannan yarinyar nana Maryam. To saboda ba uwarta ta ce za ta kai ta ta yi hidimar masallaci ba, Zakariya alaihi salam ya ci gaba da renon yarinyar nan, ya ci gaba da renonta har ta kai matsayi ta girma. Makon sai ya yi mata gidan sama a masallaci inda babu mai zuwa sai shi kawai. Ko shi in zena ya kai abinci, tsani ya ka azawa, tsani in ya aza tsani ya tattaka ya kai mata abinci, in ya sauko sai a ɗauke tsani a kai a aje, ba mai zuwa wurinta. To haka aka yi yau da gobe, yau da gobe, wata rana na Maryam ta girma ta kai cikakken mace. Sai ga al'ada ta zo, ta yi al'ada tana buƙatar ta je ta yi wanka. Sai ta fita ta tai wurin wuri nesa. Ana nan ma.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Aka yi mi? Allah ya ce wa fil kitabi Maryam, ya annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tunatar da su, ka wa'aztar da su ga labarin na Maryam alaihi salam.
Idin tabazat min ahliha makanan sharqiyya, yayin da ta taso tabbar mutanenta ta nufaci gabas ga gari, ta tafi wuri mai nisa inda babu mai ganinta, saboda wannan lokacin mata ne masu kunya, ba irin yanzu da muke ba. Yanzu kan sai dai Allah ya sauwaka ya kawo mana gyara, batun kunya babu. Yanzu ma mace idan ta hito tsirara kuri ta kai ganin ta kai ta burge ta waye. Tsirara, me nake nufi da tsirara? Ta sayo tufafin da duk abun da a jikinta yana bayyanuwa. To me rage? Babu. Tattahi ta gabas ga gari, tattafi nesa, makanan sharqiyya, fatakhadhat min dunihim hijaban, sai ta je ta riki wata wani kariya inda babu mai ganinta, tana son ta yi wanka na ƙare al'adarta da ta yi. Tana cikin haka ta gama wanka, tana ganin ta ɓoye inda babu wanda ka iya zuwa wurin ya ganta. Allah ya ce fa arsalna ilaiha ruhana. Wannan zai nuna muku akwai abin da za mu gane cewa ashe mata suna ɗaukar ciki ne yayin da suka gama al'ada su zuwa sati 2. Sai Allah ya aiko mata wani mutum, wannan mala'iki ne, amma ya zo mata da siffan mutum. Fa arsalna ilaiha ruhana, Allah ce sai muka aiko mata ruhinmu. To wane na ruhin Allah? Wa a ruhi? Mala'ika Jibril shine ruh. In ka ji Allah ya ambaci ruh, to cikin Qur'ani in ba wurin kissa Annabi Isa alaihi salam ba, to Jibrilu ne ake magana. Sai Allah ya aiko mata Jibrilu, fa arsalna ilaiha ruhana. Ba mala'iki ya zo mata ba. In mala'iki ya zo mata za ta rikice ne, ba ta ko iya kallo, ƙarshen ta macewa za ta yi. Fatamassala laha basharan sawiya, sai ya zo ya siffa, ya taho mata da siffar mutum matashi kyakkyawa da shi, hanson ɓoye irin yadda kuka cewa. Yanzu in keta kina hango shi kice masha Allah na yi nasara wallahi, soyayya zalla. In keta sai kice soyayya zalla irin namijin da nika so, gashi Allah ya kawo min. Ina wannan mace kirki ce mai imani, tana hango shi tun kamin ya kawo. Qalat inni a'udhu birrahmani minka.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Qalat inni a'udhu birrahmani mink. Sai ta ce ina neman mai rahama. Wane ne mai rahama? Allah ce qul du'ullaha.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Ya isa. Ta ce ina neman mai rahama shine Allah, ina neman Allah tsari daga gare ka, kakka iso wurin ga, ka juya ka koma. Amma wa in kunta taqiya, kai in mai jin tsoron Allah ne, in mutumin Allah ne, kana jin tsoron Allah, ina neman tsarin Allah gare ka, ka yi ton ka koma, kakka zo wurina. Yau ya muke kuwa kai kanku mahi yawa, ba ina nuhin waɗanda an masallaci ba, ku imanin ku ya yawa, ina nuhin jinsin mata yanzu mahi yawa su ka kai kansu wurin sabon Allah, su a kai kansu wurin sabon Allah. In kunta taqiya, in kai kana jin tsoron Allah, kaka kusanto wurin ga. Sai ya buɗe baki ya ce mata mi Allah.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Ya ce to saurara ki jiya Maryam, ni nan da ke gani na ba mutumin banza ba ne. Innama ana rasulu rabbik, ni manzon ubangijinki ne. Manzon uban, natsu, kwantar da hankalinki, ba mutumin banza ba ne. Saƙo ne, ni manzo ne daga Rabbul Izza zuwa gare ki. To mi ka tahoyi? Ya ce li ahaba laki gulaman zakiya, na taho in baki ɗa, ɗa babban magana. Li ahaba laki gulaman zakiya, haziki tsarkakakke. Ta ce ɗawa ta a'a kai.
Wani abu sai Allah. Li ahaba laki gulaman zakiya. Abun ya kwance mana na Maryam kai, ta kasa tunanin ta ya kasa ɗaukar irin wannan maganar. Ta ga magana kamar almara kai mata, kuma tabbas ce dan daga Allah ne. To amma ta yi magana ko ta shiru?
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Ta ce mai bawan Allah, haba bawan Allah, anna yakunu li gulamun, haka ne ko? Ta ce ta yaya za a ce yau zan samu ɗa? Walam yamsasani basharun, babu wani ɗa namiji da ya taɓa taka ni duniya, babu shi, babu. Walam yamsasani basharun, babu, ban taɓa aure ba bale a ce ina da miji na samu ciki. Kuma daban da mijin ga, walam aku bagiya, ni ba karuwa bace, ban da miji, ban karuwanci, ta yaya za a ce zan samu ɗa yau gani da ɗa? Wannan magana akwai nauyi cikinta. Ya mai san mata raddi, me ya ce mata?
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Wa kana amran. Sai mala'ika Jibrilu, ku kalli na Maryam suna sa'in sai yawu da ita da mala'ika Jibrilu alaihi salam, ta faɗi ya faɗi, suna masayan magana, ta faɗi ya faɗi. Sai ce mata ƙala kazaliki ƙala rabbuki, ya ce ni fa saurara ki ji, haka ubangijin ke ce za a yi, ba ni na ba fa. Ni wanga saƙon da nika faɗa miki magana ce ta Allah ba tau ba. Ƙala kazaliki ƙala rabbuki, ubangijin ke ce haka za a yi. Kuma huwa alayya hayyin, ni wanga umarnin da Allah ya ce in yi abu ne mai sauƙi wuri na, babu wahala ciki. Ba ki da yanzu yanzu, wai kun taɓa ganin a yi ciki a aihu awa ɗaya? To sai na Maryam da cikin da aihuwa ta da magana ta duk bai wuce awa ɗaya ba. Ke ko nan sai ke wata 9 ko 7 ko 6. Eh? Huwa alayya hayyin wali naj'alahu ayatan linnas, ya ce kuma dan mu sashi abin lura ga mutane, mutane su gane Allah yana da iko akan komai. Wa rahmatan, kuma rahama ce daga wurin mu inji Allah subhanahu wataala. Wa kana amran maqdiya, kuma al'amarin an riga an hukunta, ko ki so ko kaki so, ko ki yadda ko kaki yadda, ko ki lamunce ko kaki lamunce, an rufe atil aqala mujifatu sufu, magana ta riga ta kare. Ba ki barin wurin ga sai ke tai da ɗa goye, ko da kika koma wurin zaman ki da ɗanki goye, wallahi zaki je da shi. To ya an kai za ta samu cikin ga? Ana nan ma kila kana iya koma ƙarshen taharim, kana iya hararuwa. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Yayi. Ya bayin Allah, Allah subhanahu wata'ala mai iko ne akan komai. Mala'ika Jibrilu bai taɓi jikin Nana Maryam ba. Aka ce hannun rigarta, wannan hannun rigat, kun san ku ba a cika yi muku mai macewa ba ko? Mai faɗi aka yi haka. Eh, wani ma kai mutum na shigewa, dan kaga wata in ta yi haka sai ya ta yi haka. Sai ya kama irin hannun rigar nan haka, sai ya yi bushi ya yi. Kun ga wanga bushin da an kai? Fa nafakana fihi min ruhina. Ana wanga bushin, ciki har ya shiga. Ciki ya yi mi? Allahu akbar, ciki ya shiga. Kawai yana wannan bushin sai ta ga cikin tana girma, yana girma. Sha yanzu, Allahu akbar, sha yanzu. Allah ka yadda iko akan komi.
Da ta ga haka ta tabbatu, sai ta yarda da hukuncin ubangijinta, ta sallama. Illa yanzu abinda annan taka taraddadi, ya za ta huskanci mutanenta, mi za ta ce musu? Abin kunya ba daɗi ba. Ita yanzu ba abin kunyan nan ta yi ba, amma ga tana jibin ya za ta tunkari mutane a kalle ta, babu miji, ba ta karuwanci, ana ganin ɗiyan mutanen kirki ce, babanta mutunan kirki, innata mutum ne kirki, mai raunanta mutunan kirki. Saboda kirki da mutuncinta, saman masallaci akai mata gida, ba ta zuwa ko ina, ba ta hulɗa da kowa, ba ta mu'amala da kowa. Yau ga ta da jariri goye. Tau, yanzu mu ɗauka gana na Maryam nan ciki ya girma, kowa ya ɗauka ga ta nan ciki ya zango dan ƙato. To alaran mu ta ɗo ciki, mika faruwa?
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Yanzu inda ta yi wankan ga ba nan ta ɗo ciki ba, to ta kasa tsayi wurin nan. Fahamalatu, kun san idan cikin mace ya kai wata 9, tahiya ma sai an yi dubara. Tahiya sai an yi mi? Sai an yi dubara. Rauni saman rauni. Haka ta lallaba tana ɗauke da cikin ga, kuma ciki na sabon wadda bata taɓa aihuwa ba ma. Bata taɓa ba. Yanzu wadda bata taɓa aihuwa ba, ita ɗai cikin daji, kuma ga ta za ta aihu. Bata ma sanya aka yankan cibi ba, ya aka wanke yaro. Kai ƙarshen ta ƙila bata ko sanya ake iya tsugunawa, dan ko wurin aihuwa akwai irin yanayin da ya kamata mai aihuwa ta zama. Dan da yawa wadda bata iya ba ta ji wahala sai ta zauna ɗan sai ya mutu. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa akwai dubaru. Ku nemi irin ingozi ɗin nan, irin masu nunawa yadda aka yi dan a sani, ko da ba a zuwa asibiti. Don wata in ta ji zafi sai ta taushe abin sai ya mutu. To fa hamalatu fantabazat bihi makanan kasuya, ta ɗau cikin ta tafi da shi. Makon ta koma gida, kun sai na ta yi, ta ƙara shiga cikin daji. Fantabazat bihi makanan kasuya, tana nan tana tahiya. Kusan mun ce muku da ɗaukar cikin da aihuwa ta yi da duk abin da za a yi bai wuce awa ɗaya. Tana nan tana cikin tahiyar ga mika haruwa da ran ma.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Sayan mansiya. Fa aja ahal makhat, sai naƙuda ta zo mata. Naƙuda ta yi mi? Ta zo ta takura mata. Kun san naƙuda wadda duk ta taɓa aihuwa nan ta san yadda naƙuda take. Ba ka zama ka ji daɗi, ba ka kwanta ka ji daɗi, in ka tsuguna babu daɗi, in ka yi tsaye babu daɗi. Wallahi malam, babu duk abin da aka yi ba a jin daɗi. Sai wai ya hito za a zauna lahiya. Wallahi sai ya hito. Amma in ba a samu matsala ba, in ya hito yana hitowa an wuce wurin. Kamar ba a yi ba sai ce kai na sha wahala, to yanzu ina wahala ta tafi. To fa a ja ahal makhat, sai naƙuda ta zo mata. Ko da ta zo mata tana ƙarƙashin wani busasshen icce na dabino, ya bushe kore ne, ila jiz'in nakhl, kore ne bai da komi, babu ‘ya'ya babu fiffike, ya bushe gaba ɗaya. Kun san me take guranta? Qalat ya laitani, tace kai cona, wayyo ni Allah na Maryama, wayyo ni Allah Maryama, mitu qabla haza, da a ce kamin yau na mutu na huta. Kai Allah ka raba mu da abin kunya, Allah ka raba mu da abin kunya. Ki aihu babu miji abin kunya ne. Gana na Maryam tana cewa da Allah ya kashe ta kamin yau. Wa kuntu na sayan mansiya, ta ce in kasance mantacciya abin mancewa. Kowa ya mance da ni, babu ni ma gaba ɗaya ba a yi ni ba.
To naƙuda wata taho, babu ruwa, babu abinci, babu komi. Daga ita sai ɗan zane da ta da shi. Mai haihuwa na zuwa da zane guda? Wasu ma yanzu suna za ga sai an cika akwati da kaya a ta asibiti, sai an cika akwati. Yau ga ta ita ɗaya cikin daji, babu kowa. To ga ta guranci da Allah ya kashe ta a cikin kwandon mantuwa a mance da ita. Tana nan tana ga maganar naƙudat. Ga ɗan albarka ya faɗo. Ɗan albarka ya mi? Ɗan albarka ya faɗo. Ke yanzu da Allah kina aihuwa, abin da ke aihuwa ya ce umma sannu da aiki. Ayya! Da ke da masu jinya da masu cewa a ɗauko, ban san wanda za a bari wurin ba. Za a yi rigan gato ita bakin gate. Wani abu sai Allah. To Allah rama, me faru kenan?
وهزي إليك بجذع
Allah rama yori bas.
قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Fanadaha.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Ya yi ɗan albarka. Fanadaha min tahtiha. Wane ne min tahtiha? Duk da malamai sun yi magana, amma ai dan ne da ya faɗo, jaririn da ta aiwa, Isa alaihi salam, ba tana cikin damuwa ba uwa tai? Ina ɗiyan albarka, ina ɗiyan albarka. Kada ku yadda ku sa mahaifanku cikin baƙin ciki da damuwa. Duk yadda kuka ga mahaifanku cikin damuwa, duk hanyar da aka bi in dai ana iya walwalewa, a yi ƙoƙari a hidda uwa da uba cikin damuwa, ka a bari su zauna cikin damuwa. Ga jariri, fanadaha min tahtiha, wanda a ƙarƙashin ta jaririn ga sai ya kire ta, ya ce umma, ya ce Allah ta hazani, kada ki baƙin ciki, bar damuwa don ke aihe ni, kakki damu umma. Yanzu dai abin da ya kamata ki kula, yanzu a samu abincin da zaki ci ta kwanke wahala sosai umma. Qad ja'ala rabbuki tahtaki, ya ce dibanan kasan, inda kasan ganan diba ƙasa, ga marmaro na Allah zai fito miki da ruwa ta kwan, ki ɗiba ki wanka ki sha. Bayan ya ce ga ruwa nan, ɗebe damuwar cewa ke aiha akwai matsala, babu matsala, yanzu dai ga ruwa. Mai jego na buƙatar ruwa ko ba ta buƙatar ruwa? Tana buƙatar ruwa. Ya ce ga ruwa, in an samu ruwa akwai abin da aka buƙata, ana buƙatar abinci. Ya ce to su ruwa ki diba, ga ruwa na Allah zai ɓuɓɓugo cikin dajin ga yanzu nan wurin ga. To magana abinci wa alaramma.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Mun ce muku ta zauna ƙarƙashin busasshen iccen dabino ya bushe, tana buƙatar abinci. Sai ce umma, kama iccen nan na dabino ɗan girgiza shi haka, jijjiga shi. Tana jijjigawa, iccen ya rayu, har yayi lillibo, yayi kunne kenan, har yayi hure, har yayi 'ya'ya, har dabinon yayi na. Tana jijjigawa duk lokaci guda, tana jijjigawa. Ya ce wa khuzzi ilayki bi jiz'in nakhla, haka ne ko? Tusakit alayki rutuban janiya. Yace lubiya dabino lahiyayye kina jijjigawa zai faɗo. Tana jijjigawa da raya dabinon da hure ne da 'ya'ya da nina da faɗo wasu lokaci guda, tana jijjigawa sai ga ɗiyan dabino ne nan suna faɗowa. Ga dabino ga ruwa. Wa ka faɗa mata ga maganat? Ɗanta Isa alaihi salam, babu kowa tare da ita in ba shi ba. Sai ce to mama, tun da ke ga ruwa ga dabino, Me ya kamata ki yi?
فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Insiya. Sai ce umma ta ce ita ma ta sallama yanzu. Ya ce fakuli wa sharabi. E ka'ida ba sai an ci aka sha ba. Ya ce to tun daga ruwa ga dabino, yanzu cinci dabino ki ci, ci iyawayinki, in ke ƙoshi wa sharabi ki sha ruwa. Yanzu na Maryam mukalla ga ta nan tana cin dabino, ta ci iya cikinta, ta ɗoba ruwa ta sha. Yaga yanzu matsalar yunwa da wata damuwa na yunwa ta gushe. Sai ce to kuma shawara da zan baki, wa karri aina, ni nan da ki gane ni in zama na tsohon ido gare ki, duk wata matsala ki cire ta, ki ji daɗi, ki farin ciki da samuna. Wa karri aina, idan ki natsu da ni, ki farin ciki da ni. Ta ce to kai yanzu duk wanda na haɗu da shi ya kama mi zan yi mai? Yanzu an ce min ina ni samo ka, in ce a'a, mi zan ce ma mutane? Fiya wuta ni shaka hwaɗo, ya zan yi? Sai ce ke fa in mata da yin na min albashari ahadin, haka na ko? Yace yanzu ki ɗaukan ki goya umma. Ta ɗauki abinta ko ta goya, an kama hanya. Yace in kina tahiya duk wanda ki haɗu da shi, wani mutum, duk mutumin da ki haɗu da shi yayi miki magana, a'a Maryam lahiya ni ga nake da jariri. Faquli inni nazartu lirrahmani sama, ki ce na yi alƙawali, na yi bakance ga Allah zan yi azumi ban magana. Kun san can da in ana azumi ba a magana, da an yi suhur ba a koma magana sai an buɗe baki. Don Allah yanzu an haɗa mana da haka kun ha gani. Eh, ashe mu namu mai sauƙi na. Su da sun ɗauka ba a magana sai an buɗe baki. Ke ko ba magana ba har zage-zage ki kai. Dan kaza kaza zan ci kaza kaza ka Allah ɗebe ma kaza Allah yi ma la haula wala quwwata illa billah. Anti sa'ima. Annabi ya ce mai azumi ko wata zage ki kice inni sa'imun, inni sa'imun. Wata za ta kira ki ta ce miki yak kaza kaza, ki ce Allah sarki, Allah ya miki albarka, ni azumi ne kai. Ke jira da azumin ki. Amma wata in waccan ta yi mata guda sai ta yi mata goma. Ni kika ce ma yau kaza kaza kakan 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 babban babban kaza. Kina azumi. Yace to kice inni nazartu lirrahmani sauma, na yi alwashi bakance ga Allah subhanahu wataala yau ina azumi, falan ukallima al-yawma insiya, yau ba zan yi magana ba gaba ɗaya sai bayan madace na buɗe baki. Kun ga yanzu duk mai son hiji ta bakinta ya an kai ta samu ɗan ɗa. To ɗan ya ba ta shawara. Ashe uwaye ku saurara ku ji, ana ɗaukar shawara ɗiya ko ba a ɗauka? Eh, kake amfani, kuna ji uwaye na, kake amfani da fawaki ke yaushe ba ni ne aihe ki ba kika cewa wallahi da yawa haka aihuwar ɗa ya hika. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne ko ba haka ba? Kina ganin ta ya ƙararra ma ki aihe ta ko? Allah ya mata basira da hikima da tunani irin wanda baki da. Ku zan ba ɗiyanku shawara in sun kawo kuma ku zan lura. Kake cikin Allah ke yanzu ke isa ki to ki kira ban shawara da kariya. Ayya ke zan so kuwa. Saurari shawararta. Dan gashi ni dan ya ba na Maryamu shawara kuma ta ɗauka. To yanzu ga ta nan kowa ya kalla, ga ta nan tare tare tana tahiya, ga ta nan goye da Isa alaihi salam. Ta shigo gari, ana rama muke faruwa.
فأتت فكلي واشربي وقري.
Haka ne. A ka ta fa tabbi haka to shike.
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Fa atabbihi qaumaha.
Sai ga Nana Maryam ta zo ma mutanen ta jariri ta hamilu, ga ta ɗauke da shi. Tau, mutane an samu abin magana, tsegumi. Ha, watan nan nata na tsegumi, abin tsegumi ya samu. Kun san akwai masu hitowa ƙarar su waɗa maka, akwai masu ɗallaɓewa, akwai masu gugar zana, kai har masu gugar bango akwai. Ƙalu ya Maryamu, wayanda ka magana manya suka ce, a ke Maryam? Ƙalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, wallahi ke taho da abun kunya, abun kyama, abun kunya, dan shege. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Laqad ji'ti shay'an fariya, ke taho da abun kunya. Ina ki samo shi? Ke dai baki da miji, kenan karuwanci kikai, ashe ke mazinaciya ce. Laqad ji'ti shay'an fariya. Suka ƙara da cewa mi?
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Wannan kuma zai nuna mana idan mutum ya kana da uwayen kirki, ana tunanin ka zanna kirki. Ina fata kuna ganewa. Duk da ana iya samun na kirki, gidan kirki a samu mutumin ya fito mutumin banza, a samu gidan banza a samu mutumin kirki ya fito, amma dai an fi zaton a samu wuta a makera. Ina fatar an gane. Gidan kirki an fi zaton a samu mutanen kirki. Ma kana abuki ra'a sau'in, suka ce ke babanki ba mazinaci ba ne, ba mugun mutum ba ne, babanki kowa ya san ba mazinaci ba ne, bai zina. To misa ki koyi da shi? Ba ki koyi da shi ba. Wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyarki ba karuwa bace, ba ta taba zina ba, ba karuwa bace, ba ta zina. Ya bayin Allah, ashe zina abun muni ce. Kowa ta yi ƙoƙari ta tsare kanta. Uwaye, ku dinga waɗiyanku addu'a, ku dinga waɗiyanku addu'a, Allah ya tsare su da kurayen zamani su ci mutuncin ‘'ya'yanku su walakanta su. Ke ko an ruɗe ki da waya sakara ko kuɗin anko, ke te ke ba shi abin da ya fi tsada da mutunci a jikinki, wanda daga nan bai koma ganin bai koma mutunta ki. Da san da bai samu buƙata ta ba, kullum ya nemi ki kira 50, da ke mai flashin zai kiro, lafiya mi ake ciki? Kina mallaka mai kanki, sai ke kira ki kashe, sai ke kira 10 ki ɗauka. Ke ni ke daman wallahi, ke wallahi daman mi kika nuhi, ni ban san takura. A ya kare da kes ɗinki malama, ya kare da kes ɗinki. Wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyarki ba karuwa bace, ba ta alƙawarin an ce ka ta yi magana ba. Ga jariri goye. Kar ku manta mun jayi wannan ne don mu nuna muku me yasa nasara suka ce Isa ɗan Allah ne. Sauran minti 5. Alaran mami kwaruwa.
فأشارت إليه.
Sun ka ce mi?
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Fa asharat ilai, sai ta daga hannu ta yi musu haka. Ba yana goye ba? Ba da ni za ku magana ba, bata koce musu komi ba, haka dai ta nuna musu. Sai suka kalle ta suka ce, amma dai keran muna. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya za mu yi magana da wanda a cikin zanen goyo jariri? Ya jariri zai magana? Mun ta magana haka nan. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. To yau ko za a yi, in ba ku saba yi ba yau za ku yi. Sai mu yi arama.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
To ga maganar jariri, bayan maganar da ya fara yi da mahaifiya ta yi, ga maganar da ya fara yi da mutane da ka tambaya ya an kai inna ta yi ta samai. Sai ce ta ku saurara jariri. Qala inni abdullah. Kun ga tun nan farkon abin da ya ce, bai ce inni ilahun ba, sai ya ce inni abdullah, ni bawan Allah ne.
Kaga tun nan ya noke ka a ce mai Allah, ka a ce mai dan Allah. Kuma ataniyal kitabi, Allah zai bar littafi, za a sauko min da littafi. Waje alani nabiyyan, ni nan da kuka gani na Allah ya sani zan zamo annabi. Kowa yayi haka. Yanzu batun tsegumi zargin na na Maryam ya wuce daɗa. Yanzu ina abin mamaki, jariri na magana, kuma magana irin wanda ko wanda ya goge sai ya iya, sai gwani wurin iya tsara magana. Ga abin da ya faɗi: inni abdullahi. Na farko ya ce ni bawan Allah ne. Ataniyal kitaba, Allah ya bani, zai bani littafi. Wa ja'alani nabiyan, kuma Allah ya sani zan zamo annabi nan gaba kaɗan. Dami kuma
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Ya ce waje alani mubarakan, kuma ku saurara, ni Allah ya sani mai albarka, duk inda nake albarka gare ni. Aina ma kuntu, duk inda nake Allah ya sani mai albarka. Wa ausani bis salati, kuma Allah ya yi min umarni da in zan yin sallah. Wa zakati, ya yi min umarni in na samu dukiyar da aka yadda zakka in hisuwa. Ma dumtu hayya, matsawa ina rayi. Akwai magana ta ƙarshe.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Allah sarki, Isa alaihi salam aya wai, amma ba ta hanyar uba ba ko? Uwa ɗaya gare. Sai ce kuma Allah ya ce wa barran bi walidati, Allah ya sani in zan mai da'a ga mahaifiyata. Ina yaya suke? Ku ji tsoron Allah, ku dinga wa mahaifanku da'a. Ku bar runce ido, ku dinga yi musu da'a. Matsawa abun da suka son nan babu saban Allah, ko da ya saba da ra'ayinki ki haƙuri, Allah zai mahita. Sai ya ce wa barran bi walidati, Allah ya sani in zan mai wa mahaifiyata da'a. Walam yaj'alni jabbaran, Allah bai sanya ni jabbari shaqiyi ba, mara shi jin magana. Shaqiya bai sanya ni taɓaɓɓe ba, dan wuta, ni dan mutumin kirki ne. Akwai wata magana?
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam. To wanga Isan da yayi magana tun inda muka yi to hatta wa yanzu, Allah ya ce wannan shi ne Isa dan Maryam. Qaulal haqqi alladhi fihi yamtaru, ita an magana ta gaskiya da suka saɓani, wasu su ce Allah ne, Allah Allah Isa Allah Maryam Allah, Trinity ko? Wasu kuma su ce a'a dan Allah ne dai. To Allah ya ce duka babu ɗai cikin waɗanga da suka faɗa. To shi yasa nasara sai suka ce Isa, wa qalatin nasara Almasihu bunullah. Su nasara sai suka ce Isa ɗan Allah ne. To shi kuma Isa alaihi salam tun harko ya faɗa musu shi inni Abdullahi, amma saboda adalcin Allah, ana nuna min saura 'yan mintuna kaɗan, saboda adalcin Allah ranar ƙiyama waɗanda suka riƙi Isa Allah, sai Allah ya tsaye da su ga Isa ga su, Allah zai tambi Isa. Alaramma, ƙarshen suratu Ma'ida.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
قال سبحانك.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
إن
كنت قلته فقد علمته.
Haka ne.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. إنك أنت علام الغيوب.
Yanzu duk wanga abun da Annabi Isa alaihi salam ya yi, harko yana ce musu shi bawan Allah ne, amma gaban Allah sai da Allah ya tsaye da shi gaban jama'ar duniya da su wannan nasaran. Allah ya ce wa id qala Allahu ya Isa ibn Maryam, Ka tuna ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ku da kuka ji nan da mu da muke faɗa. Allah zai ce ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryam, a anta qulta lin nasi takhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai kace Allah, kai kace ma anta qulta lin nasi, kai kace ma mutane su riƙe ka kai da mahaifiyarka alloli guda biyu bayan ni Allah? Kai ka ba da umarni kace a riƙe ka Allah, innaka Allah. Allahu akbar. Isa alaihi salam ya ce qala subhanak, ya ce tsarki ya tabbatar maka ya Allah. Qala subhanak. Akwai tausayi, akwai tausayi. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Yace wallahi bai yiwuwa gare ni in faɗi abin da ba daidai ba, bai yiwuwa faɗi abin da ba gaskiya ba. Ni yanzu in ce Allah nake, in ce mamata Allah, wallahi wannan magana ta yi ƙarfi na Allah, ban faɗa haka ba. Nan da annan mu da muka zo da su da suka ce dan Allah ya kwale ta kowa ya gane, saboda mi? Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Isa alaihi salam ya sake mai da magana ya ce in kuntu qultu, haka ne ko? Ya Allah, in na faɗi magana faqad alimta, ka sani. Akwai abin da Allah bai sani ba? Yace ya Allah, in na faɗi wagga magana cewa a riƙan matsayin Allah inna ta Allah, Allah ka sani. In kuntu qultuhu faqad alimta. Saboda mi? Ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da a cikin rayuwata ya Allah. Wala a'lamu ma fi nafsik, ban san abin da a cikin rayuwarka ba. Innaka anta, ya ce ya Allah kai al'allamu ne, mafi sanin abin da ya ɓoyu ne, kai ka fi kowa sanin gaibi abin da ya ɓoyu. Allah ina haɗo ga magana ka sani. To dalilan da yasa su ma nasara suka riƙi Isa alaihi salam suka ce ɗan Allah ne. To su ko larabawa na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamin a aiko shi, su ko sun ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Alaramma kana iya tunowa Suratu Zukhruf. Wajalul mala'ikata alladhina hum
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا.
أشهدوا خلقهم؟
أشهدوا خلقهم؟ ستكتب شهادتهم ويسألون.
Allah ya ce su kuma larabawa suka waje alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inasa, sai suka sanya mala'iku da suke bayin Allah ne, sai suka ce mala'ikun mata ne kuma ɗiyan Allah ne. Wai kaga rashin adalci, su ba hausan ɗiya mata. Larabawa da aka yi to ba su san ɗiya mata, kashe su suka yi. Yau da za a mutum mata ta za ta ɗau ciki, yana kasuwa, mata ta ta aihu, a to a mai bushara a ce matarka ta aihu, ya ce mi aka samu, a ce ɗiya. To sai ya yi ni baiwa kowa magana ba saboda baƙin ciki. Wai abun da ba su so don sun rammau Allah, wai shi suka cewa mala'iku mata ne kuma ɗayan Allah ne. Son kan ya yawa. To misawa inda abin da ka yiwa na tun da su maza suka so su ce maza ne don son kai. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inasa. Sai Allah ce tambasu a shaidu khalqahum, suna nan mun ka halicci mala'iku, har sun gano mala'iku mata ne kuma ɗiyana ne. Satuktabu shahadatuhum, Allah ce za mu rubuta wa magana da suka faɗa, kuma wallahi za mu tambaye su ranar kiyama kan wannan. Yanzu ka ce Allah na ɗato, wace ta amma ta Allah wasanta Allah na da mata? An taɓa ganin namijin da ya aihu? Yanzu mun ji mace ta aihu babu namiji, to a haɗa mana namijin da ya aihu babu mata, ko mutum guda duk duniya tun warkonta tun Annabi Adam ta huwanu, a haɗa muna namiji guda da an ka je gashi ya aihu. Ni ne muku magana munan mutane. To shi Allah ya buƙata te, Allah bai da mata, bai buƙata. Badi'u samawati,
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Yanzu da Allah bari in tambaye ku, mu dibi yawan mu daina cikin masallacin ga, Wa halice mu? Mun yadda? Mun sallama? To da Allah, wanda zai iya halitta waɗanga, mi a buƙata ta gaɗa? A faɗa min. Ni na da nika ban da ban ni ka son agaji, ni da ban iya komi, ni ka son ɗiya. Yanzu duk wanda a wurin ga Allah ya halitta, to ni Allah zai yi da ɗa? To badi'us samawati ne, shi ya ƙagi sama. Badi'us samawati kuma shi ya ƙagi ƙasa. Ka dibi sama bakwai, ƙasa bakwai, da duk abin da a cikin su Allah ya ƙaga, bai gani ga kowa ba. Ni zai yi da ɗa? Ni a buƙata te? Allah ce a tambaye ku, anna yakunu lahu walad. A'a, ma za a yi Allah zan hina da ɗa, walam takun lahu sahiba, Allah bai da mata. Eh, shi na tambaye ku, a faɗa min, a faɗa mana, kila cikin unguwarku akwai namijin da kun kaga bai da mata, kuma gashi an ya aihu. Eh, sai kun kaji dai an ka ce wa, an ka ce wallahi mudi ya aihu, ya aihu. To ina ya aihu? Ko yana da matar, in Allah ya ga dama sai ya hana mata aihuwa, ki aihuwa. Ko kuma shi din ga mata, kila sai ta ce don Allah to a dan yi hankuri dai dan tayin dan samu wani wuri. Babu wurin aihuwa, ba kago ba, babu mahaifa. Walam takul lahu sahiba, bai da mata. Kai, Allah ce ba wannan ba, wa khalaqa kulla shay, komai Allah shi ya halice shi. Wa huwa bi kulli shay'in, shi kuma Allah akan komai masani ne. Mal lokaci ya cika? To lokacin rakodin ya cika, kuma nan za mu tsaya, kila sai tambayoyi in akwai waɗanda, duk da mun ce ya kamata tambayoyin zan a rubuto sai a je da su gobe, sai a ansa su, wayanda aka yi kuma sai a je da su a ansa. Ina ganin zai fi duk tambayar da ka buƙata a yi mata bincike mai kyau a yi, saboda tambaya ta yi haɗari bisa ga wannan karatun da muka yi. Fatawa na da haɗari ƙwarai. Ina fatar an gane. Don haka in akwai da yake jiya ba a ba mu tambayoyi ko ɗaya da muka je da su ba, amma in akwai wasu waɗanda aka rubuta, to ana iya ɗan tahowa, ƙila ko da minti 1 ne ko 2, in mun kalli waɗanda ya kamata a ɗan ansa, sai a ɗan ansa. Kuma ina ganin sai mu rufe haka. Insha Allahu nan za mu takaita. To shikenan, insha Allahu za a yi. Eh, shikenan, kana aika shi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.